Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ma'abota kallon tashar Bakandamiya. Barka da safiya, sannun mu da sake kasancewa tare da ku a cikin labarun 12 a cikin kuma wani sabon mako daga ni Fatima Hassan. Inda a yanzu za mu buɗe labarun namu da ƙasar Kamaru, inda dai yayin da zaɓe ke ci gaba da karatowa a ƙasar Kamaru, guguwar siyasa ta fara kaɗawa, yayin da zaɓen shugaban ƙasar ke ci gaba da kunno kai a watan Oktoba mai zuwa. Yanzu dai 'yan takara 12 ne za su fafata, inda kuma a yanzu 'yan takara shida ne aka fi jin su, da suka hada da shugaba mai ci Paul Biya, wanda ya kwashe shekaru 43 yana mulki a faɗin ƙasar, sai kuma Issa Tchiroma Bakary na jam'iyyar ANDP, sai kuma Cabral Libii da Bello Bouba Maigari na jam'iyyar ANDP, Joshua Osih na SDF da kuma Akere Muna. Biyo bayan watsi da takarar ɗan madugun adawa na mulkin ƙasar Kamaru, wato Maurice Kamto, wanda kotun tsarin mulkin ƙasar ta bayyana cewa ba shi da hurumin tsayawa a takarar na zaɓen shugaban ƙasa. Sai kuma mu leƙa can ƙasar Chadi, inda a yanzu dai wata kotu ta ɗaure tsohon firaministan ƙasar Succès Masra na tsawon shekaru 20 a gidan yari kan kalaman ɓatanci da na ƙiyayya da kuma ingiza kisan kiyashi. Hukuncin na zuwa ne bayan zarginsa da hannu a rikice-rikice da suka janyo mutuwar mutum 42, yawancinsu mata da kuma yara ƙanana, a yankin Mandakawo da ke kudu maso yammacin ƙasar a watan Mayun da ya gabata. A yanzu kuma za mu leƙa can tarayyar Najeriya, inda gwamnatin tarayyar ta yi hasashen ruwan sama mai ƙarfi da ka iya haifar da ambaliya a jihohi 15 a yankin arewacin ƙasar da wasu wurare 68 a cikin kwanaki 5 masu zuwa. Wannan gargaɗin da ya fito ne daga cibiyar lura da gargaɗin ambaliya ta ƙasa ƙarƙashin ma'aikatar muhalli ta tarayya, inda aka buƙaci hukumomi da al'umma su ɗauki matakan gaggawa domin kare rayuka da kuma dukiyoyi. Har ila yau a can ƙasar Mali, za ku ji cewa an cafke wasu mutane 20 da ake zargi da yunƙurin kifar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Kanal Assimi Goita. Wata majiyar sojin ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewar tun kwanaki 3 da suka gabata aka fara kamen sojojin da ake zargi suna da hannu a cikin yunƙurin da zummar haifar da tashin hankali a cikin ƙasa. A can ƙasar Ivory Coast kuwa, dubban mutane ƙasar ne suka fito kan tituna a birnin Abidjan, babban birnin ƙasar, domin yin tir da yunƙurin shugaba Alassane Ouattara na neman tazarci a wa'adi na huɗu da kuma cire 'yan adawa daga zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Masu zanga-zangar sun amsa kiran jam'iyyun tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da hamshakin ɗan kasuwa Tidjane Thiam da suka yi na nuna rashin amincewarsu da hana su takara a zaɓen shugaban ƙasa da yake zuwa a ƙasar a watan Oktoba. Sai kuma can ƙasar Kenya, inda hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce ƙasar Kenya ta yi nasarar kawar da cutar ciwon bacci a cikin ƙasarta, abin da ya sa ta zama ƙasa ta 10 a duniya da ta samu wannan nasarar. Ita dai wannan cuta ta bacci, wadda ake yawan samunta a yankin Afirka da ke kudu da Sahara, ƙuda ne ke yaɗawa zuwa cikin jikin bil'adama da kuma dabbobi. Shugaban hukumar WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya miƙa saƙon murna zuwa ga gwamnati da kuma al'umman ƙasar baki ɗaya. Rundunar sojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa a cikin makon jiya ta ceto baƙin haure kusan 50 da suka makale a Sahara kusa da iyakar Libya lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa ƙasashen Turai. Rundunar ta ce daga cikin mutum 44 da suka ƙunshi mata huɗu sun makale a tsakiyar Sahara tsawon sa'o'i 24 bayan da motar da ke ɗauke da su ta lalace lokacin da suke tsaka da tafiya. Hukumomin lafiya a Sudan sun tabbatar da mutuwar mutum 63 sakamakon tsananin yunwa cikin mako guda, cikinsu kuwa har da mata da yara ƙanana, a yankin El Fashir da ke fuskantar ƙawanya. Wannan na zuwa ne yayin da rikici ke ƙara ƙamari tsakanin sojojin gwamnatin ƙasar da kuma 'yan tawayen ƙungiya na RSF a yammacin yankin. A yanzu kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce yana da buƙatar ganawa da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a ranar Juma'a mai zuwa, yayin da suke ci gaba da ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Wannan dai shine yunkuri na baya-bayan nan a ƙoƙarin Trump na dakatar da yaƙin, kuma an sanar da hakan ne a ranar cikar wa'adin da ya baiwa Rasha na ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a Ukraine ko kuma ta fuskanci tarin takunkumai. Ƙasar Australia a yanzu dai za ta amince da kafa ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta A wurin taro na 80 na babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Satumba, a cewar Firaministan ƙasar Anthony Albanese. Daga ƙarshe za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta sanar da kashe wani fitaccen ɗan jarida na kafar yaɗa labarai na Al Jazeera, Anas Al-Sharif, tare da abokan aikinsa su huɗu a wani hari da ta kai a Gaza, biyo bayan Isra'ila ta zarge shi da kasancewa wani jagora na Hamas, sannan ta ce ta hallaka shi saboda irin rahotannin da yake bayarwa masu tsanani daga arewacin Gaza. Ƙarshen labarun namu na 12 kenan, sai kuma an jima kaɗan za ku sake sauraron mu cikin labaran duniya. Ni Fatima Hassan nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu, musamman ma akan shafinmu na bakan bkmhausa.com, inda za ku dinga samun labaran mu kai tsaye domin sanin me duniya take ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.